Mun fito mun ce a zauna da Kiristoci lafiya. Duk inda musulmin duniya yake gane cewa Kiristan abokin mu'amalarsa ne, abokin rayuwarsa ne. Muna living rayuwa guda kuma society ɗaya, kuma duka mu guda ɗaya ne, amma kowa da irin bambancin fahimtarsa. Domin zaman lafiya kamar yadda muke a can baya, in muka dawo da shi yanzu, shi zai kawo mana ci gaban rayuwa da tausayin juna da taimakekeniya wa juna. Ba ma za ka iya bambance tsakaninmu ba a ɓangaren zaman lafiya. Amma ɓangaren ibada idan ta zo na addini, kowa ya je ya nashi. Lokacin farin ciki mu fito mu taya su farin ciki, in abin alhini ne ya same su mu taya su baƙin ciki da jajantawa da alhini, kamar yadda su ma suna taya mu farin ciki kuma suna taya mu damuwa, suna ma taimakon wasu daga cikinmu yayin da gazawa ta same su ko wata lalura. So saboda haka ba mu da zaɓin da ya wuce mu haɗa kawunan mu baki ɗaya mu zauna lafiya. So akwai wasu daga cikin ruɓaɓɓu gurɓatattun musulmai waɗanda an riga an gurɓata tunaninsu, wanda suke tunanin ai zaman lafiya bai dace da mu ba, abin da muke yi ba akan daidai muke ba, sai mun tashi mun ci mutuncin juna ko mun yaƙe su ko mun zazzage su tukuna sannan muka yi musu daidai a wurinsu. Wanda su ba su sani ba a jahilci irin nasu, gashi can manya-manyan nasu suna mu'amala da Kiristocin, wanda za su fito a zahiri su nuna suna musayar wuta da su, har suna kiransu da arna, suna aibata su. Wallahi azim a ƙarƙashin ƙasa tare da su ake gudanar da shugabanci na kashe bayan Allah ma. Wanda gashi nan kuna gani, waɗannan uban daba ne da maji daɗin uban daba a cikin ofishin jakadanci na United States of America, wato ofishin ambassadorship na United States, Richard Mel, ambassador, United States Ambassador to Nigerian, wanda yake mu'amala da harkokin jakadanci na Najeriya. Gashi nan da shi ne suke mu'amala, gashi har kyauta ta karramawa ya basu. Amma a zahiri idan sun fito sai su riƙa nuna wa duniya cewa ba sa tare da su, suna aibata su. Tsabar sun raina wa Yahaya Masussuka yau nan Jos ya jefa, ba Amerika ba, yake mu'amala da su don samar da zaman lafiya da kuma haɗin kan juna baki ɗaya, wanda hakan ya tabbatar da aminci tsakaninmu, ya kuma ƙara ƙwararawa Kiristoci da musulmai gwiwa na zaman lafiya da juna. Sai suka dinga aibata shi, suka ce ai wurin 'yan uwan shi ya je neman gudunmawarsu ne. To yanzu har wancan maji daɗin uban daba Sardaunan Maula yana rera masa waƙa wai danwa ya kama danwa, saboda yana ba da labarin cewa akwai lokacin da rana ya kama wata, sai suka fito suna irin waƙan nan, ana amsa musu suna danwa ya kama danwa. Shine nan yake ba da misali da Yahaya Masussuka, wai tsakanin shi da Kiristoci dan uwa ne ya kama dan uwa. To ba wannan ba, yanzu kai da muka gani tare da kai, danwa ya rungume danwa za mu ce, ko kuma danwa ya gaisa da danwa? Kaga kai ma yanzu ka zama dan uwansu kenan, tunda kai tushen su ma ka je baki ɗaya, har kuɗaɗe suke baku, su baku kayayyaki na kyautatawa da kuma karramawa. Wannan yanzu kwangila za mu kira ta ko menene? Dan dai shi ba mu gan shi da shugabannin Amerika ba, ba mu gan shi da manya-manyan Kiristocin duniya da suke gaba da addinin Musulunci ba, har a yi masa kyauta ko a ɗauki wani abu a bashi. To naku da kwangila za mu kira shi, ko kuma a kun je ku yaƙe su ne, ko ku ci mutuncinsu, ko ku zazzage su kamar yadda kuke, har suka ji daɗi suka baku wannan kyautar? Yanzu tsabar sun raina wa musulmi hankali ga wanda har yanzu bai gane ba, shi yasa muke ɗora waɗannan abubuwa. Da haka ku same su, ku shaƙure wuyansu, ku tutsiye su, su fito su gaya muku waɗannan da suke mu'amala da su har suke ba su kyaututtuka na karramawa, na kuɗaɗe ne ko na wasu abubuwa ne? Shin kwangilar da suke yi musu ne suke biyan su, ko kuma a gabar da suke yi da su ne suka ji daɗi suka ɗauki wani abu suke ba su? Saboda an wawantar da kai, kai a matsayinka na ɗan Najeriya, waɗannan Yahudawan malaman 'yan bautar demokradiyya yau har su ne suke wakiltar fa musulman Najeriya a ofishin Amerika, wanda sai da wannan ƙurar ta taso yanzu asiri yake tonuwa, gashi nan a bayyane ana gani da hannunsu dumu-dumu a ciki. Kuma kuna ganin laifin gigitaccen tsoho ne, saboda shi yana fitowa ya bayyana kwaɗayinsa a fili, yana baiwa demokradiyya kariya a bayyane. Amma wallahi azim duk tare suke, duk kwaɗayinsu guda, munafurcinsu guda, suna tare da manya-manyan Kiristocin duniya waɗanda suke gaba da addinin Musulunci. Yanzu waɗannan munafukan addini, 'yan kwangilar Yahudawa masu goyon bayan kashe bayan Allah, su ne suke kirarin cewa su suke da'awar Musulunci, har za su fito in a public suna raba ku mu'amala da Kiristoci, a zahiri su nuna suna gaba da su, amma a bayan fage sai su koma suna kuma karɓa daga wurinsu, wanda za su zo su kame bakinsu su yi shiru. Duk irin harin da za a kawo ma Musulunci da musulmai don a karya su, babu abin da za su ce. Ko kun ji akwai wanda ya fito a cikinsu ya musa ko ya karyata ko ya ce kar a yi wannan abin da ake? To duk da haɗin kansu ake, duk abin da kuka ga an tsara an shirya shi, tare da su ake kullawa, ba abin da ba su sani ba. Suna da hanyoyin da suke mu'amala da su. Duk abin da yake faruwa na wannan kulle-kullen da ake yi, wallahi azim tare da su ake kulla. Kuma gashi nan wannan wasiya ce ta Abubakar Gumi, kamar yadda kuke gani, tun 1963 yake cewa dole ne a fito a taya Kiristoci raya daren Kirsimeti.
Kun ga kenan duk mabiya Abubakar Gumi da 'ya'yansa da jikokinsa da suke ikirarin su 'yan Izala ne, 'ya'yan Abubakar Gumi, dukkanin ku kun zama Kiristoci kuma, saboda ga wasiyar da Abubakar Gumi ya bayar da ku ake raya daren Kirsimeti. Mu fitowa muka yi muka ce mun taya su murna saboda a zauna lafiya. Ku kuma gashi wasiya aka bar muku a cikin aƙidar ku, ko mu muka buga wannan jaridar ne? Ga ta kuna gani fa. To dole ne sai mun shiga muna zaƙulo wa duniya abubuwan da suke yi a ɓoye, saboda mu zo mu bayyana sirrinsu a sarari domin al'umma su fahimci gaskiya, su daina bin bayan makiya Allah, makiya addinin Musulunci, munafukan addini masu yaƙin ƙarya a ce wai jihadin Musulunci ake tabbatarwa, ana kafa daular Musulunci. Musulmin da kake tare da shi cikin addinin kama kana koransa, ta ya za ka iya jawo wanda ba musulmi ba har ka kwadaitar da shi addinin Musulunci ya gane addini na gaskiya? Ba abin da ya rage mana illa mu haɗa kai mu zauna lafiya, kada mu zama wawaye, wasu 'yan damfara da rigar addini su zo suna wawantar da tunaninmu, suna haɗa mu fitina.